Gwanda ka fito. Kin ji sai ka ce wani maciji ne a cikin rami ana so ya fito. Ya fito, ya fito, ko bincikensa baki ba. Ke da idan ya zo misalin ya ce zai fito din, ki ce dan jira tukunna, kuna dan bincike ba ku gama ba, dan ya san kina da kima da daraja, amma ba za ki ba. Ko yanzu wai matan wai ce ake tab, ai miji yanzu kamar tangaran ne a hannunka, in ka same shi ka riƙe shi ganno bibbiyu, kakka bari ya kubuce. Eh, in na kirki ne na arziki kakka bari ya kubuce, amma in na banza ne ya fi ruwa gudu, Allah kiyaye hanya, kai ya dawo. Ki ta addu'a Allah shiga tsakaninki da shi. Ku yi ƙoƙari ku zaɓi miji ba mai sabo ba, ba fasiki ba, ba tarikus salati ba, ba ɗan luwaɗi ba, ba dan komai ba saboda duba da yanayin rayuwa da take ciki, karki taimaka wajen haifan 'ya'ya masu ɗabi'a irin na ubansu. Kuma ba wai zaɓen miji na kirki wai shine wai wanda yake da takarda ta karatu ba. Wata za ta ce ni ba zan auri mutum ba sai mai digiri, wata kuma kai ina digiri sai masters, wani kuma sai doctor za ta aura. Wata idan aka zo takardar sakandare ne da shi ba za ta aure shi ba. A ni ba zan aure illiterate ba, wanda bai yi karatu ba, sakandare ne da shi. Wata kuma ma in dai baka taɓa yin karatun boko ba ma ba za a aure ka ba. To wa ya faɗa? Shi kuma wannan sharaɗin daga ina ya zo? Ko ya yi karatun boko ko bai yi karatun boko ba, in ya sifantu da sifar da annabi ya faɗa cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, a wata riwayar wa fasadun arid. In dai ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, to ku aure shi. Haka annabi ya ce, duk wanda kuka yadda da addininsa, kuka yadda da halinsa, kuka yadda da ɗabi'arsa, ku aure shi. A nan gurin annabi ya ce sai yana da certificate? Ba wani magana certificate idan za a aure. Wai wani watan ka zo neman ta aure, abinda za ta fara tambaya, wani certificate kake da shi? Diploma ko NCE ko digiri ko primary certificate ko secondary certificate? Ita tana yin aure ne da certificate. Certificate shi zaki ci a gidanki? Ai ba certificate ake ɗorawa a tukunya a dafa ba. Akwai wanda ba da certificate din amma yana da abin da ya fi certificate din. Imani ya fi certificate, kyakkyawan hali ya fi certificate. Yanzu ga iyayenmu da kakanninmu ai suna tare, muna zaune da su a nan, ku tambaye su lokacin da suka zo aure akwai wani maganar certificate? Ba ga sunan muna tare da su ba, Allah ya musu albarka, rayuwarsu ta yi kyau, suna zuwa gurin wa'azi, sun tsufa amma ba su daina zuwa gurin wa'azi ba. Ke ko da zaki je ki aure mai certificate din ya raba ki ma da addini? Ba wai haramun ne auren mai certificate din ba, yana da kyau ki aure mai ilimi wayayye. Shari'a ba ta hana ki ki aure mai ilimi wayayye ba, amma ki mai da shi sharadi wai in ba shi ba wai ba za ki aure ba. To gaskiya ba ki da dalili, ba ki da hujja, la min alkitabi wala min sunna wala min aqwali ahli ilmi. Babu cikin Qur'ani, babu cikin hadisi, kuma babu cikin maganganun malamai mazuwa ilimi. Sai mai kuɗi, dole sai wanda yake da kuɗi, wanda ba da kuɗi shi kan ya shiga uku. Subhanallah. To zaki iya auren mai kuɗin ya zama shine sababin halakarki a rayuwarki gaba ɗaya. Akwai wanda ta je ta auri mai kuɗi amma kuma yankan kai yake ashe. Sai daga baya ta gane yankan kai yake yi, ya yanke kan mutane ne je ya sayar, amma fa mai kuɗi ne. Tunda daman kuɗin ne ya dame ta. To ta auri mai kuɗi amma sai ta je ta tarar ashe kayukan mutane ake sayarwa a kawo musu ci abinci, a ɗinka mata atamfofi sufa sufa amma da kuɗin kayukan mutane. Akwai wanda tana neman mai kuɗin sai ta je ta auri ɗan fashi da makami. Ko bincikar sana'ar sama ba ta yi ba. Ya zo ya loda ta yi mata ƙarya, ya ce mata yana da shaguna ne a wuri kaza a kasuwa kaza, ba ta je ta bincika ba. Ya kamata in ya ce miki yana da shaguna a wuri kaza din ki bincika ki tabbatar haka ne shagunan nasa ne ko ƙarya yake miki. Ashe wallahi dan fashi ne da makami. Kullum idan dare yayi, duk inda ƙarfe 1 ta yi sai ya rataye bindigar sa ya fita kawai. Ya je ya haɗu da abokanan su je su haura gidan mutane su harbe na harbewa su ɗebi kuɗin mutane su dawo. Bayan ta aure shi ta riga ta faɗa ta zurma, sai ta ga abin da yake faruwa kuma bata isa ta rabu da shi ba saboda yana da bindiga. Daga ƙarshe ma dai ta zo ta take rago shi ta riko masa bindigar ta rataya ta ce Allah ba da sa'a dawo lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai gashi wata ran an kawo mata gawansa, an harbe shi, aka yi bincike aka gane ga gidansa, aka ɗauko gawa aka ce mijinki ɓarawo ne, ɗan fashi ne da makami, Ke ma kuma za mu haɗa da ke, za mu tafi da ke. Ta yi ta kukan duniya, ta ce ba ta san da wannan zancen ba, kuma ƙarya take yi. Allah ya raba mu da wannan. Akwai wanda zai zo ki aure shi din barawo ne, dan siyasa ne, barawo ne, sata yake yi. In nace sata, satan kuɗin al'umma ne. Da shi wannan kuɗin al'umma da shi ake gina muku. Annabi ya ce kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wallahi wuta ne yafi dacewa da ita. Ki gani, ki bar ganin ana walwala muku, ana muku jiniya ko ana muku waye, ko ku ne a gari ake ambatan ku, amma mai gidan ki bashi da aiki sai sa biro ya sace kuɗin al'umma, ya sace kuɗin kwalbati, ya sace kuɗin hanya, ya sace kuɗin gina primary school, ya sace kuɗin a biya wa ɗalibai makaranta scholarship, ya sace kuɗin kaza. An kawo muku kuna ci da ku da yan uwanku, kina ganin kina jin daɗi. Ranar tashin alkiyama za ku yi bayani. Ku auri mutanen da za su nemo muku halal. Allah kiyaye. Ku daina sakaci wajen zaɓen miji. Ku sa himma wajen binciken waye mijin da za ku aura. Idan ku ba ku yi haka ba, to za ku je ku tarar da tasko da bacin rai. Laifi na 28 cikin laifin mata, akwai tsananta sadaki in an zo aure. Almughalatu fil muhuri kenan. Sadaki mai tsada. Idan an zo za a yi auren ki, sai kin gama cajewa, babanki ya caje sosai. Akwai wata da aka zo za a yi aurenta a garin, an saba ana biyan sadakin nan baya wuce 10,000, in yayi tsada 20,000 a nau'in mata irinta. Ana zuwa gurin ubanta aka ce, to Alhaji, ya maganar sadaki tunda an sa lokacin ɗaurin aure? Sai ce ba da 200,000, nawa ka rage? Dan Allah, sadakin da ake ba da 10,000, 20,000, tsoho ya zo ya yanka maka 200,000, nawa za ka rage dan Allah? Duk tsiyarka dai ka.